Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Abin da ya rage min yanzu, in gane hanyar da zan gano wanda ya yi min wannan aiki. Ya Allah ka nuna min hanyar da zan gano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamila. Biki mutu ba?
Ban mutu ba. Kada in ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na je da kai barayi sun shigo gidan nan.
Ba su shigo gidan nan ba.
In barayi ba su shigo gidan nan ba, wa zai zo aikata wannan abu?
Wallahi ban sani ba. Babu wanda ya shigo gidan nan. Amma ni da Nuratu ce ta sumar da ni.
Nuratu.
Ƙwarai kuwa.
To idan ku ita ta sumar da ke lalle ita kashe ne ki. Ki ga ba amfani a ga hukuma kenan tunda ta kashe kanta.
Wallahi bata mutu ba. Nuratu bata mutu ba. Dan Allah dan Annabi. Ina neman alfarma a gurinka da ka ɗau alƙawari ba za ka hana ni ba idan zan kashe Nuratu. Nuratu zan kashe.
Na gaya miki cewa Nuratu ta mutu.
Bata mutu ba. Wallahi bata mutu ba kuma wallahi sai na nuna maka.
Kin ga ki haƙuri. Ta mutu na gaya miki wannan.
To ko ta mutu ko bata mutu ba Allah ba zan barta ba.
Kin ga tana raye ni da kaina zan barki mata da abin da suke mata. Ki haƙuri na ci. Sau nawa zan miki magana kan wannan? Ki haƙuri ki bar maganar nan.
Na yadda, na yadda. Ka ce ta mutu ko? Na amince ta mutu ka ƙyale ni.
To idan kika shiga me zaki?
Dan shiga ne in busa mata numfashi idan ta farfaɗo kuma za ka ga irin azaban da zan mata.
Hankalin ki ɗaya kuwa? Kin taɓa ganin inda aka busa wa mutum numfashi? Mutumin da ya mutu?
Sai ni.
Kin ga wannan ba matsala ta ce. Ni ban zautu ba amma ki zaki zautu? Domin wannan kalaman da ke sun nuna cewa kin zautu.
Kaga, ka daina mun musu, ka binne in shiga, ka yadda mu shiga cikin ɗakin nan idan muka fito za ka tabbatar cewa ni mai hankali ne kuma har na fi ka hankali.
Wannan magana magana ce ta hukuma, ki bari in kira hukuma ta yi maganin wannan abin kawai.
Wani irin hukuma? Ai duk abin da hukuma zai yi ni ma zan yi. Kaga, kada ka wahalar da kanka, kada ka wahalar da kuɗinka, ka bar ni kaga zan yi maganin komai.
Kin ga, idan kika shiga ciki, in masu bincike suka zo, za su ga shatin hannunki a cikinta, ya zaki?
Na san yadda zan yi.
Me yasa ba kya jin magana ne?
To me yasa kake son yi min musu?
Me yasa kike son shiga?
Saboda ina da gaskiya.
Kin ga, kina da gaskiya yanzu, amma da zarar na baki shiga cikin ɗakin nan, kin zama da gaskiya.
In ji wa? In ji irin tunaninka ba? Kai da baka san komai da yake faruwa ba ko? Wallahi ka bari in shiga, idan na shiga ɗakin nan sai kaga abin mamaki.
Ina tabbatar miki da cewa sai kin yi da na sani akan abin da kika aikata, sai an miki hukunci daidai abin da kika yi.
In dai hukunci ne na amince amin daidai da abin da na aikata.
To ki sani, Hukuncin mutuwa shine a kanki.
Ina za mu je kuma bacin bamu yi da ita za mu je wani wuri ba?
Ko? A da ba ku yi ba, amma yanzu kun yi. Lahira za ku da ita.
Babu wanda ya isa ya kashe ni.
Sai ni.
Sai kuma ni.
Mene muku da kuke so ku kashe ni?
Tambaya ma kike yi? To mama kika kashe.
Mama ta mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Au, wai tambaya kike bayan kike kashe ta?
Mama! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, mama me yasa kika mutu? Mama ki tashi mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma tambayar mu kike? Dan Allah jifi ba, wai tambayar mu take wai.
Wallahi ba ni na kashe mama ba.
Kin mai da mutane ba su da hankali? Ke Nuratu, kin manta irin furce-furcen da kike a cikin gidan nan? To kar muke kallon ki, duk abin da kike ina ji.
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Mama ki tashi.
Kinga, ki banda ita. Na san abin da zan yi masa.
Mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mama. Mama dan Allah ki tashi. Mama.
Ke kada ki rena mana hankali ba. Kada ki ɗauka ban san ko me muke ba fa.
Na ga miki ba ni na kashe ta. Jamila? Yau ne kika mara?
An mare ki kuma kaɗan ki gani wallahi sai na kashe ki.
Kina ambaton kisa. Kin san me kisa kuwa?
Ban san shi ba amma akan ki sai na san shi wallahi.
Ƙarya kike yi.
Au, kina nufin ba za ki mutu ba kenan?
Zan mutu, amma ba ki za ki kashe ni ba.
Oh, wanda mara kika sani za ki mutu.
Zan mutu kamar yadda za ki mutu.
Ke ba haka yake ba. To bari in gaya miki. Ke kashe ki za a yi, ni kuma sai wa'adi na ya cika wallahi.
Ƙarya kike yi. Ba kashe ni za a yi ba, ni ma sai wa'adina ya yi.
Ke! Idan kika sake buɗe baki kika mun magana wallahi sai na faffasa miki jiki.
Ni za ki fasa mu jiki?
Ƙwarai kuwa.
A'a, ba mu taɓa ta ba yadda take. Hakan take.
Kuma a cikinku babu wadda ta taɓa wannan gawa ko?
Ni da ban taɓa ta ba.
Ni ma ban taɓa ta.
Amma duk wanda ya kisan nan ba ƙaramin intelligent criminal ba.
Akwai wani kisa wadda yake daban na ƙaramin criminal da kuma na babban criminal? Na ɗauka kisa kisa ne.
Ba za ka gane abin da nake nufi ba. Wato idan mutumin da ya san kisa ya zo zai kisa, yakan yi amfani da waɗansu dabarbaru yadda zai wahalar da mu wajen bincike mu gane a yadda ya kisa. Misali yanzu idan ya daɓa wuƙa, daga zarar mun samu wanda ake zargi, idan muka ɗauki wuƙar muna sakawa zai tabbatar mana da shi ne ko ba shi ba ne. To amma ka ga wannan babu, amma duk da haka bai gagara ba. Ina ganin abin da ya kamata ya ce mun ɗauki gawan nan mu kai ta asibiti, su kuma da kai duka za mu je da ku police station. Dole za mu tsaya da su a nan, za mu bincike su saboda mu gane gaskiyar wace ce a cikinsu ta kashe ta. Kai kuma ita kuma gawar yana da kyau a matsayinmu na musulmai a gaggauta mata sutura. Saboda haka tunda babu hannunka a ciki, ina ganin ya kamata ka je domin a samu a mata sutura.
Na ji, Inspector, amma kuma abu ɗaya da Allah nake so roƙa. Kaga da matata da ƙanwata gaba ɗaya suna cikin waɗanda za su riƙa karɓar gaisuwa. Da Allah ɗan taimaka a ɗan hanzarta binciken nan saboda su samu damar a sake su.
Ai ba ka da wannan hurumin, kuma ko ni da nake nan wajen ba ni da wannan hurumin, saboda bincike rami ta iya yiwuwa wadda kake tunanin za ta je ta ƙarfi gaisuwa ita ce ta yi kisan. To in ta tafi kuma muka riƙe wannan ba, ta iya yiwuwa su biyun ma dukansu a waɗanda muke zargi suke a nan wajen, har Allah Ubangiji ya ba mu ikon
Ba wanda an sani shi.
Amma kun bincike sai da ya kamata. Shi kenan.
Ko mu je da kai.
Wato ba za ku faɗa mana gaskiya ba ko? Ko?
Wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba.
Ke ba?
Wallahi ni ba ni na kashe ta ba.
Idan har ku faɗa mana gaskiya ba, wallahi sai mun yi kace-kace da ku a nan wurin. Kai sai mun ɗauki rayukan ku.
Wallahi tallahi ni ba sani ba. Ita ce ta sumar da ni ma. Wallahi ƙarya take, ita ce ta sumar da ni.
Sun faɗa mun maka wani abu?
Sa babu wani abu da suka faɗa.
Ke kika kashe ta ko?
Ba ni na kashe ta ba.
Ke kika kashe ta?
Wallahi ba ni na kashe ta ba.
To shikenan. Kar kowa ya sake dukansu. Kun ji ko? Kar kowa ya sake dukansu. Kun ga bai kamata ku mata ne a ta dukan ku a nan wajen ba. Kuna ji na yi. Abin da za a yi, za mu kashe mu binne a nan tsakanina da ku. Kun fahimta ai? Kuna ji na? Kun ga yanzu idan kuka gaya min gaskiya, ba za mu kai ku kotu har alƙali ya yanke muku hukuncin kisa ba, don alƙali na jin wannan kashe ku za a yi. Saboda haka abin da nake so da ku guda ɗaya. Kuna faɗa ne garin faɗa kuka buga kanta ta mutu? A'a, ɗaya ce ta buga mata kai, ɗaya ta ganta kar ta tona mata asiri kuka sumar da junan ko kuma ya aka yi? Ina son ku gaya min, idan kuka gaya min sai mu kashe mu danne a nan police station, ba wanda zai sani, a daina dukan ku. Waye ta kashe?
Ni ba ni na kashe ta ba wallahi. Ni Nuru ta ce mata sumar da ni.
Wallahi ƙarya take yi, ita ce ta sumar da ni.
Ranka ne, wallahi ita ce ta sumar da ni.
To, da kar ku mayar da mu ƙananan yara ne. Kun ɗauka hukuma mahaukaciya ce, ba ta san abin da take ba ko? Bari in gaya muku, tunda na zo ta lallama kun ki. Wallahi tallahi kar ku yi tunanin a nan wajen za ku samu sassauci a wajen kowa. Kuna ji na? Ko
Wallahi
ta zo shi ke za ka yi mana. Waye?
Wallahi ba ni bace ba.
Ke ba. Ta dukan.
Idan wane ne ya kashe ta? Idan har ku faɗa mana ba, wallahi sai kun ba.
Waye kashe ta? Eh?
Wallahi ba ni bace.
Kowace mun karya mata kafa daidai da hannu daidai kawai.
Ina ganin shi.
Eh?
Zan faɗa. Zan faɗa.
Za ki faɗa?
Zan faɗa.
Muna gaskiya.
Eh, zan faɗa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Jamila.
Na?
Fita.
Ni da gidan wana? Za ki ce na fita saboda me?
Saboda wallahi tunda kuka bullo da magana munafincin aure a cikin gidan nan, ba abin da bazan iya aikata ba akan kishi. Saboda haka ki fita. Na gaya miki ki fita.
Kamar yaya ta fita? Ba inda za ta. Na ce ita da gidan wanta ina za ta? Eh? Sai ka ce gidanku? Jamila, mu ce mu je ciki.
Na'am. To umma.
Jamila, rayuwar duniyar nan haƙuri ake yi. Duk abin da kika saka a gaba insha Allah Allah zai yi maganin shi, kin ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fita.
Ke?
Na ce ki fita. Ki fita ki bar gidan nan. Wallahi in baki fita ba zan iya kashe ki.
Ke? Ba ki da hankali ne? Kishi hauka ne?
Wallahi mama ta fita. Idan bata fita ba, in dai akan mijina ne Abubakar, wallahi zan iya kashe ta mama. Wallahi har ke zan iya haɗa da ke akan kishi, ba abin da ba zan iya ba. Ta fita.
To bari ki ji. Jamila 'yar gidan nan ce, ba kuma inda za ta. In na ga dama kuma zan ce ta dawo gidan nan da zama. Jamila, je ki falo na. Je ki, ina zuwa.
Umma, jakana.
Je, je ki, je ki, je ki.
Wuce. Ke, Abubakar ɗin zai dawo. Sai ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanki, a kan abin da kike a cikin gidan nan. Kishi hauka ne? Wannan abin da kike yayi yawa, ya isa haka.
Ladabi biyayya a rayuwa jigo na aure yakan zama. Kin mance ƙauna da shakuwa, aure nake so ba kyaki ba.
Ni ce ta fari uwar gidanka, ni ke da ‘yanci. Kuma ta dubu ne ka je ka yo bayana su zauna a rayuwa. Amma na fari yakan zamo a ƙarshe fatari. Idan bai da tsari ta rairaya kula ko mutunci a rayuwa.
Na baki duk ƙauna, kika rusa tsarina, kika bar biyayya na, ƙarshen bayani na aure ne burina. Baki canza hali ba, baki mun biyayya ba, baki ɗau nasiha ba, karki ga laifina, na baki hujja na.
Eh, a dukkan zatona na zaci za ka yi min halacci. A yau sai ka nuna da ni da babu doɗai butulci. Ka kawo ni kangi na rayuwa a ci mun mutunci. Amma ka gane kanwar ka babatin mi zamanci. Domin kishiya ce gare ni babu sauran mutunci a rayuwa.
Ladabi biyayya a rayuwa jigo na aure yakan zama. Kin mance ƙauna da shakuwa, aure nake so ba kyaki ba.
Idan kai hawaye a baya yanzu ne za na share. A wanke a kai ni gidanka babatin so ya kare. Ragwaye na mata su ɗauki so a hanya su sare. Ni ai ‘yar uwa ce cikin jinin ka haƙƙi na kare. Shige gaba na bika ni bani so na hango fushinka a rayuwa.
Ban take hakki ba, ban ɗau hakin so ba, ban saba Allah ba, ba za na fasa ba, aure da ƙanwana.
Ni ce ta fari uwar gidanka ne ke da ‘yanci, kuma ta dubu ne ka je ka yo bayana su zauna a rayuwa.
Ladabi biyayya a rayuwa jigo na aure yakan zama. Kin mance ƙauna da shakuwa, aure nake so ba kyaki ba.
Ni ce ta fari uwar gidanka ne ke da ‘yanci, kuma ta dubu ne ka je ka yo bayana su zauna a rayuwa. Amma na fari yakan zamo a ƙarshe fatari. Idan bai da tsari ta rairaya kula ko mutunci a rayuwa.
Yalla bayan kwana 3 da faruwa haka, shi ne ta kashe mama.
Wallahi ni ban mai haka da idan mai labai. Jamila, ki ji tsoron Allah, Jamila.
Tsaya, saurara.
Kin ce ba ku haka da ita ba, za ki iya faɗa mana yadda kuka da ita?
Wallahi ba me haka da ita ba.
Ke wallahi tallahi kun yi haka. Munafuka azzalima, ai ke ma sai an ga bayan ki. Wallahi sai an ga bayan ki.
Jamila, ki ji tsoron Allah. Shari zaki ma. Amma Allah ya sana gani na da ke. Allah mai. Wallahi shari take mun, ni ba me haka da ita ba.
Kuma na shiru da Allah. Ki za ki faɗa mana gaskiya abin da ya faru? Faɗa mana muna ji.
Allah bai, wallahi shari take mun, ni ba me haka da ita.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mata suke bani tsoro. Idan kika ga yadda muke ta soyayya da yarinyar nan, za ki ɗauka cewa mata da miji. Amma babban abin da ya bani mamaki shine muna tsaye muna fira da ita. Duk tsawon lokacin da muka ɗauka kawai sai ga wannan gani yana zuwa. Yana zuwa kawai sai na ji ta fara faɗa min cewa ai ga wanda za ta aure. Auren su ma ya kusa.
Kana so ka ce da yawancin dai da
To ai ke ma kin riga kin sani kaɗan daga cikin halin mata ke.
Ai ba duka haka za ka
Wal haka ne, kuma a zahirin gaskiya bai kama da irin wannan mata.
Sannu. Shakka. Duniya har ta girma ta fara zance? Shakka. Yau sannu.
Ina yini hajiya?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Assalamu alaikum.
Ni da ina tunanin cewa nesa a ne, ashe ma kuma na girme. To gashi dai abin da ta faɗa kenan.
Mutum da muke da wajen samun mu dama ba a zato sai kawai a gama zance.
Cewa muna da manyan baki. A'a, mu shiga ciki.
Ina ganin dai gaskiyar magana tun da dai ni ya kasance cewa ke ba ita abin da nake buƙata to idan na ce a yi a yi, na ce a bari a bari, shi kenan.
Insha Allah Allah dai nuna mana ranar
Jaji maka. Ya kangare da dogon ya kula.
Wallahi tallahi ke ma dai kya faɗa. Ai in gaya miki ina tahowa na taho da wata buƙata tawa. Kawai kuma ina zuwa ƙofar gidan sai zance ya juya.
Hajiya, kin taho da wata buƙata kuma kina zuwa ƙofar gida sai ta canza?
Ƙwarai da gaske. Wannan yarinyar gidan nan Nuratu.
Kin san ba sanin ki ba. Dan yau da ba shi da tabbas wani abin ta miki hajiya.
Me ka magana yi miki wani abu? Ai ba abin da ta yi mini. Gani ne ta girma yarinyar yaushe rabona da ita masha Allah. Eh? Tun fa tana ƴan ƙanƙanuwa fa. Ai kaina ya ɗaure ne mamaki ni da na taho in zo in miki zancen adashi. Sai na tattara shi dai na ce to babu ma zancen adashi ne kawai zancen Nuratu ya kamata. Amma Nuratu miji ko kuwa?
Maganar miji. An mata mijin nan ba a mata ba.
To ni ko mun yi ram.
Hijabi.
Tuwo na mai na nama na.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai!
Allah ya ba mu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam hajiya da kina da wannan magana.
Ƙara mana san shi.
Kina da wannan magana hajiya iya shekarun nan. Baki shiru muna tare.
Abinci ina ganin yarinyar ne na ce miki yaushe rabon da gashi ina mamakin girman ta wani shi.
Kai! Ai hajiya da ina da miji ma ran
Ke ki za ki yi maki ko kuma ki biya ni ni in yi miki.
Ko da ke ta aka yi abin farin ciki ya samu yin sujjada.
To.
To ke Umma, wace irin amsa kika ba?
Me ya ce mata ma kike tambaya ta? Me kike zaton zan ce mata? Na amince. Kin ga akwai wata buƙata da hajiya za ta zo min da ita kasa amsa mata?
To Umma, amma ya kamata ki gaya mata akwai zancen auren nan.
Akwai zancen aure. Akan wa? Akan wa zancen auren yake? In dai akan ki ne ni ban san shi ba. Magana ta ki karewa yau a ce wannan gobe a ce wannan shine zan bata labarin akwai zancen aure, akwai zancen shirme dai.
Gaibin?
Umma ya ce ba a ƙara masa lokaci ba, haka wani sai mai magana. Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
An ƙi a ƙara masa lokaci. Lokacin nan fa idan a cikin ɗaki yake yau a yakita a ƙara mai, gobe a yakita a bashi. Ya ci a ce ya ƙare, an kwashe shi tas. Saboda haka mu ba za mu samu saurari wani kakansa ba. Ke yanzu a tunani irin naki zama zaki ki ta jiransa, wato rankata kaf sai danginsa sun kare kenan. Yau ya ce kawunsa, gobe ya ce kanin babansa, jibi ya ce antinsa. Ina dalili? To ba za mu zauna jiransa ba. Kin ji na gaya miki.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
Kin ga ki kiyaye ni fa, in kika ƙara bani hakurin nan ranki zai ɓaci. Zancen banza kenan.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri, Umma.
Kuma kina ji, bari gaya miki, na sake ma dawowa. Idan ya zo ki gaya masa, ki tabbatar masa da cewa kai ya ƙara zuwa ƙofar gidanku, an miki miji. Kin ji na gaya miki. Ko baki ji ba? Idan ko ba za ki iya gaya masa ba, ni da kaina zan iya kallon tsaba idan sa gaya mai kiyaye min ya.
Umma, ki da kanki kuma.
Ni da kaina mana, shi ya haifan min ke? Kin ga wannan aiki.
Na shiga uku. Na shiga uku.
Kai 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 kai. Kina nan kina yi. Kike ambatan kin shiga uku. To bari ki ji. Uku uku so 30 kika shiga. Ba uku uku so ɗaya ba. Ina dalilin wannan masifa? Wai idan aka gaya wa mutum abin da zai fushe shi sai ya tsalle ya dire ya ce bai san wannan zance ba. To kuka yanzu kika fara, sai dai ki tai mutuwa zaki, sai dai ki mutu. Babu fashi, ki jira gaya miki.
Allah ki haƙuri.
Wani irin aikin banza ne wannan ne? Kina so ki tara mun mutane a cikin gida ne? Ba za ki min shiru ba? Eh, na yadda abin da ki gaske ne. Ke buɗe da nake kalle ni. Tashi ki dora mana abinci. Wani irin wulaƙanci ne wannan kike tara mun mutane a cikin gida? Ba za ki tashi ba?
Umma, waya ta zan kai caji.
Caji kuma? Duk irin wutar da aka kwana da ita jiya baki caji ba kenan kike nufi?
Bacci ne ya ɗauke ni shi yasa.
To shi kenan. Yanzu abin da za a yi da ke, ki maza ki je ki kai cajin nan gida. Kin ga ya kamata a ce wanke wanken nan ke kika zauna kika yi shi ko? Kin ji na gaya miki. Ki maza ki je ki dawo. Innahu ala.
Salamu alaikum.
A'a, amma alaikum salam Hajjaj. Yanzu ke tafe?
Eh, wanke wanke kike?
A'a, san da zuwa. Bari in ɗaure hannun na in shimfiɗa miki tabarma.
Yawa sannu. Allah.
Ikon Allah.
Ikon gaske.
Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Haka nake da nake haka kan a sanyaye. Ke ga ko yanzu ne ya tafi.
Eh.
Wai ta je kai caji.
Na me?
Ta je kai caji. Kike wai ce wai ba caji da ce ma ta tsaya ce wannan wanke wanke ta ce bari ta ce.
To ake kika zama wayar ta tafi ta kai ki caji.
Kamar yaya ban gane ba.
Na ce ke kika zama wayar ta tafi ta kai ki caji. Tana can akan kwana da sauran nan nata suna zance.
Yaron da na ce da ita babu ita babu shi suna can tare a yanzu zancen nan da ake? Haka kuma Nuratin ta zama kenan?
Kwarai da gaske, dan ko harara ma ban isa ba a gurin ta, barantana ma ta kalle ni ta gaishe ni.
Ba zai yiwu ba. Ka haifi ɗan ka kasa juya shi yadda ranka yake so? Ai zan je in same shi.
Wankin babban batu sai ne wannan yaron tas da kika sani. Ai ba zai yi ba, mu ne in muka haifi yara. Haka ita ta haife ni. Jira ni dan Allah. Kafin na ji in ji. Hajiya, bari in je. Ko ba na zo da kaina in gaya ma na baka sako kuma zan ƙara baka sako ka raba min da yarinya. Wannan ai cuta ce, ni cutar da ni kake nema kai. Baka auri yarinya ba, kuma kana nema ka hana ta yi aure, haka ake yi? Akan me? A'a. A'a. Ko ma kake ka bata min yarinya ko kuma ta zauna ta rayu ba aure. Magana ake magana ake ta karewa, lokaci in tara shi aka yi dami ya kare, kullum ka kara ma lokaci. Akan me ka rabu da yarinya dan kaji na gaya ma. Ka fita ido na in rufe ka ƙyale min yarinya. Yawwa. Ku shi da ke kuma ku ce miji. Mara mutunci. Zancen banza kenan.
Sallama dai aso amsa mini kai ki manta da ni. Ni zuciya na bari miki ki damƙe mai irin hali na ki nake nema. Ni zuciya na bar maka ka damƙe mai irin hali na ka nake nema. Na yau dace da sanki yar halali, zancen kishi nake sai gashi kin doso. Ta ko a sannu sannu karki faɗi da ki tsaya a